Hassan Makeup ya ba wa Ummi Nuhu 200,000. Rikicin Ummi Nuhu ya jawo wa Rashida Mai Sa'a farin jini. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine fa Hassan Makeup gogan naku ya yi abin kirki a halin yanzu, inda ya ba wa Ummi Nuhu naira na gugan naira har naira 200,000. A halin yanzu dai Ummi Nuhu na cikin alheri dumu-dumu, ganin yadda ake ta tara mata kuɗaɗe ta ko ta ina. Lallai sai dai mu ce Ummi Nuhu ta gobarar titi a Jos, ganin yadda hirar da suka yi da Hadiza Gabon ya zama zakaran gwajin dafi na wurin ganin kariyarta ta dawo. Lalle Ummi Nuhu sai dai ta gode Hadiza Gabon da ta fito da ita idon duniya, kowa ya ji yadda ta sha fama da rayuwa. A halin yanzu dai Hasu Hassan Makeup sun kukuta wanda ba 'yan Kannywood ba sun kasance fans ɗinta sun ba ta 200,000. In har Hassan Makeup zai iya haɗa naira 200,000 ya bata, to ya kamata fa manya-manyan jarumai irin su Ali Nuhu da Adam A Zango da sauransu, Sani Danja da sauransu, su haɗa mata miliyoyi. To masu sauraro, ku sha kallo ga Hassan Makeup.
Na tura ma Ummi Du 200,000. Na tura ma Ummi Du 200,000. Ai ba wacce ba ta bani kuɗin da bana tura mata ba kuduwa dan me cin uwarki. Kuma uwarki ce tsinan na kuduwa, ba Ummi Nuhu ba. Uwarki ce tsinan da ke zagin Ummi Nuhu. Uwarki ce tsinan na, ba Ummi Nuhu ba. Na ce uwarki ce tsinna, ba Ummi Nuhu ba. Wallahi kuduwa kin yi asara. Hallu adawa da Ummi Nuhu kika fara. Allah gama ki da masifa. Allah tsine miki albarka. Wallahi voice ɗinki ya wuto na zagin Ummi Nuhu da ke. A ina kika san Ummi Nuhu dan ubanki? A ina kika san Ummi Nuhu? To an taimaki Ummi Nuhu, an taimaki ta kuma Ummi Nuhu insha Allah sai ta taka inda ke biki taka ba. Da ba ke ina kika taka? Lallai sabe bike ma aikin Joseph ɗin a gaban ki a kunna. Tsinan na da Allah tsina mata albarka. Na tura mata inda da ne da zan tura mata 200,000 da sai na miki shawara. 200,000 na tura ma Ummi. Wallahi inda da ne da sai na miki shawara, na ce in tura mata ce ka shegiyar take hada da in alheri. Allah taimake ki dan shi yasa ake so mutum ya faɗin magana mai daɗi akan mutum. Wallahi wannan bidiyon da kika yi akan Ummi, Ummi ta ji daɗi, ta yabe ki, ta yabe ki, ta yabe ki, ta yabe ki. Kin gani mun shahir ni da Ummi, billahi ta yabe ki, ta yabe ki, ta yabe ki, ta ce ta ji daɗi, ta ji daɗi. Hal abada ce ba ta manta alherin da yake tsakanin ki da ita, kuma ta manta abin da kika yi mata ba. Wallahi ta yabe ki, Allah taimake ki kenan. To wannan shine girman. Wannan shine girman. Allah taimake ki, kowa albarka yake sa miki. Wallahi ba irin girman su kuduwa ba tsinannu da Allah ya tsine masa albarka da bata da komi, bata da komi komi dan wace a wutar shegiya tsinanniya. Yanda ake sawa Allah taimake ki albarka. Allah taimake ki, bari in tura. Dan Allah ku ta magana da Anti Saima take faɗi. Kuna manya Anti Saima, tsakani da Allah na ku da ya kamata a gama a ruwa mata asiri. Ku tsaya ku ji abin da Anti Saima take faɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Ina fata kuna lafiya cikin ƙoshin lafiya. To shawara ce da ni ina so zan baku ita kyauta. Kyauta. Na ɗaya dai, idan kuna son ku zauna da duniya lafiya, ku gama da duniya lafiya, kar wani jagwalgwalo a duniya ya same ku, shine ku bi iyayenku, ku masu ladabi, ku musu biyayya. Duk abin da iyayenka suke so kai musu. Kaga dai na ɗaya aka haife ka, baka san ba za a mutu a gurin haihuwa, ba za a mutu ba, aka kaka duniya. Aka nemi aka yi duk wahalar da za a yi, aka samu abinci aka ɗaura maka akan tebur ka ci, baka sani aka samu abincin nan ba. Idan ka tashi ka shiga wani tashin hankali, kafin kai ka ji tashin hankalin, iyayenka sun riga ka cin tashin hankalin. Sannan iyayenka ne kadai zaka fi su ci gaba a duniya su farin ciki, ba wanda zaka fi ci gaba a duniya ya farin ciki sai bawan Allah. Me iyayen nan suka yi a duniya da ba za a bi su lafiya a zauna da su lafiya ba? To bari in gaya muku wata magana. Wallahi tallahi, ka zauna da su lafiya, kada ka zauna da su lafiya, matsala ka ce. Na rantse da Allah, amma idan baka zauna su lafiya ba, sai ka ƙarshen ka ba zai kyau ba. Ƙarshen ka ba zai taɓa yin kyau ba. Don haka ayi ƙoƙari a zauna da iyaye lafiya, ayi ƙoƙari a lallaba.
Sema. Sai an shima.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rikicin Ummi Nuhu fa ya sake jawo wa Rashida Mai Sa'a kuma farin jini. A halin yanzu dai mutane da dama sun yaba wa Rashida Mai Sa'a ganin yadda ta fito ta faɗi gaskiyar kan abubuwan da suka wakana kan bin gaskiya, inda ta bi goyon bayan Ummi Nuhu, ta bayyana cewa lalle ko da kuwa Ummi Nuhun ta yi ba daidai ba a baya, bai kamata a ce waɗannan su fito, wato Saima Muhammad da kuma Rukayya Dawayya, su suna tauna mata asiri ko kuma su zo su suna yin wasu abubuwan da ba su dace ba, baƙaƙen maganganu da shagube a kanta. Lalle Rashida Mai Sa'a ta kasance dama ɗaya daga cikin manya-manyan Kannywood wanda ake ji da su a halin yanzu, duk da dai sun yi zamaninsu a baya, amma kuma har yanzu ana damawa da su a cikin masana'antar. Rashida Mai Sa'a dai ta karkare da cewa ba za ta lamunci ta ga ana cin mutuncin wani ta yi shiru ba. To a halin yanzu dai ga wata mata wanda ta yi sharhi 'yar TikTok kan abubuwan da Rashida Mai Sa'an ta yi da kuma ya jawo mata farin jinin, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Habba, no wonder shi yasa Shi yasa to wa zai ji maganar Rukayya Dawayya ya ce ba da Ummi Nuhu take yi ba? Babu wallahi, sai dai yaro. Yaro ne ko zai ji maganar nan ya ce ba da Rukayya ayi maganar Rukayya Dawayya ya ce ba da Ummi Nuhu take yi ba. To maza 'yan amana, ku garzaya shafin Rashida Mai Sa'a. Maza ku garzaya shafin Rashida Mai Sa'a, za ku ji bayani dalla dalla, za ku ji bayani dalla dalla. Wallahi ni ba wanda ta ban mamaki ma kaman Saima Muhammad, saboda na labari ya zo mana, mun san ƙawaye ne. Akwai wani fim da su ina da wayo na fim ɗin ya fito, Gambiza sunan fim ɗin. Ba su ne dai star ɗin fim ɗin ba, Ummi Zeezee ita ne nan star ɗin fim ɗin, amma mu na riga na san ƙawaye ne. Ita ma ta fito ta tofa a bakin bakinta akan ba ta bin iyaye. To ku garzaya shafin Rashida Mai Sa'a, za ku ji bayani dalla dalla, za ku ji suwaye suka shiga rayuwanta ma tukunna. Ha ba da Allah, wallahi ni kun bani mamaki wallahi sosai. Ha ba, wannan bai kamata ba wallahi, wannan ba girman ku ba ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, za ku kalli wani bidiyo da ban taɓa yin irin shi ba. Na leƙo. To, magana ta gaskiya, akan maganganun da ake ta yi, ina son yi magana akan mutum biyu. Na farko shine Anti Musaima Muhammad, wacce ita uwa muka ɗauke ta, kuma sai ma muna ganin ƙimarta da darajarta gaskiya. Anti Saima, a matsayinki na babba, wacce ko da wani abin kika ga wata uwarki fim ta bai kamata ki shigo ki yi habaici da shaguɗe a cikin magana ki ba a matsayinki na babba. Magana ta domin Allah. Haƙiƙanin gaskiya, ni Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a, wallahi na yi rayuwa da Ummi Nuhu yanda ba kwa tunani. Kuma a maganar gaskiya, bakin ƙoƙari da ‘ya ko ɗa yake yi wa mahaifiyarsa. Wallahi azim, ni dai zaman da ne da Ummi, na ga irin bakin ƙoƙarin da take wa mahaifiyarta. Domin Ummi tana jihar Kano, mahaifiyarta tana Kaduna. Lokacin da Ummi ta kama gida, kamar yadda ta faɗa, tana kan ganiyarta, tana samun kuɗinta. Wancan lokacin ni muna tare da Ummi, wani lokacin ma bacci baya raba mu, tare muke kwana. Kuma ta ɗauko mahaifiyarta daga garin Kaduna ta kawo ta Kano. Idan Ummi kashi ta ci, mahaifiyarta ma za ta ci kashi. Idan Ummi ɗawisu ta ci, mahaifiyarta ma za ta ci ɗawisu. To akan maganar da kuka fito kuna shagube a matsayinku na manya, ba daidai ba ne. Wallahi Ummi ba ta da bakin uwa. Yanayin rayuwa ne da yadda ka sa kanka da yadda duniya ta ɗauke ka, Ummi ta sa kanta a cikin wannan. Sannan na dawo kan ki Rukayya Dawayya. Wannan abin da kika yi bai yi ba. Ummi ƙawarki ce, ni na san Ummi ƙawarki ce, kuma ni na san kun yi abubuwa da yawa ke da Ummi Nuhu, kuma na san menene ike faruwa. Zan miki magana kamar yadda kika yi magana ki a cikin shagube. Kin tuna lokacin da kuka tafi Gombe, lokacin ɗan Gombe yana gwamnan Gombe? Number one. Dawowar ku, akwai group ɗinmu na Female Kannywood Artist, wanda muka ƙirƙiri group ɗin da Anti Saima da dukkan jarumai. Abubuwan da ya faru a cikin group. To kar ku yi la'akari da dan kana da wani grudges da mutum. Yau Ummi Nuhu ko da a ce wallahi tana da bakin iyaye, na yi imani da Allah wannan hira da ta yi da Hadiza Gabon zai rage mata raɗaɗin wasu abubuwa na rayuwarta. Tun jiya da na ga bidiyon nan, ɗazukai da safe da na ga bidiyon nan, to ban zauna ba ne saboda ina busy. Ni Ba wani ɓoye-ɓoye da zan yi in ɓoye sunan wata a cikinku, babu. Kuma wannan abin da kuka yi ba daidai ba ne ba, kuma wallahi ba mutunci ba ne. A matsayin da Ummi Nuhu take ciki, gaba ɗayanku ba wanda Allah bai wa sutura ya rufa mishi asiri ba. Yau an ce Hausawa sun ce hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. Kamata ya a ce kun zama mutane da za ku ce kun yi gidauniya, mata jarumai, kowa izo isa kawo Ummi Nuhu wani abin. Domin rashi ma da rashi da talauci ma yana sa mutum ya shiga wata rayuwa. Kamar yadda ta faɗa, ba sana'ar da ta iya. Ni yanzu kamar ni, in zan shekara 1000 ban yi fim ba, ni 'yar kasuwa ce. Duk wanda ya sani a industry ya san 'yar kasuwa ce ni, kuma da kasuwanci asali ma kasuwanci ne ya fara kawo na hannun sha'awar shiga fim ɗin. Naga ana samun kuɗi, na ce to bari in haɗa wannan kasuwancin nawa da fim na yi.